Da abin da yake daidai na kan aikinsa, mai fara'a, mai haba-haba da mutane, mai nagarta da ladabi da biyayya da girmama ga na gabansa, shi Alƙali Mansur, shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Malam Aminu Adam na Alfurƙan, wanda shi na'ibi ne na Dr. Bashir Aliyu Umar na Alfurƙan. To shi Allah ya yi wa shi Malam Aminu Adam rasuwa, mutumin kirki mai sauƙin kai mai tawalu'u. Sannan kuma akwai Malam Gali Bello, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma matar Ɗanlami Karkasara, wadda ita ma Allah ya mata rasuwa. Haka kuma ba za mu manta da Dr. Nasiru Ibrahim Ɗante, wanda ya rasu a kwanakin baya. Shi ma muna ƙara jaddada addu'a gare shi na rasuwarsa. Kamar yadda ba za mu manta da babban malami ba, wanda yake shi alhamdulillahi ma a yanzu an naɗa ɗansa Malam Abubakar a matsayin shi ne babban malami na Madabo. Na fata Allah ya masa jagora, ya taimaka masa, ya kuma ba shi sa'a cikin al'amuransa. Sannan akwai Hajiya Sadiya Tahir, wadda ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai kuma Malam Kabiru Gwangwazo, ba Kabiru Gwangwazo ɗan siyasa ɗan jarida ba, a'a. To Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma mahaifiyar Nasiru Garba Ƙofar Nasarawa, wadda ita ma Allah ya mata rasuwa. Waɗannan da kuma ragowar waɗanda ba mu iya tuna su mun ambace su, muna fata Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya ba su firdausul a'la, mu kuma Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya da wadata da farin ciki. Allah ya agaza mana.
Amin. To, akramakallah, akwai wasu daga cikin ma'aikatanmu waɗanda su ma sun koma zuwa ga rahamar Ubangiji, waɗanda za mu so malam ya sa su a cikin addu'a. Na farko akwai Malam Ɗantalle Tanko, wanda kowa ya san shi, ƙwararre ne a nan gidan rediyon jihar Kano wajen harkar zaɓe, kuma shi ne malamin nan na jami'ar Jatau na Albarkawa, wanda aka yi ta yi bayan mutuwar Abdullahi Sani makarantar Lungu, shi ne ya karɓi shirin ya ci gaba, to shi ma ya koma zuwa ga rahamar Ubangiji. Sannan kuma akwai Malama Talatu Ahmad Fanshekara, wadda ita ma a nan gidan muka same ta fiye da shekara 30 da wani abu tana harkar zaɓe, ita ma Allah ya mata rasuwa, ta koma zuwa ga rahamar Ubangiji. Sannan kuma akwai ɗan abokin aikinmu, Malam Sa'adu Dukawa, wanda shi ma a satin da ya gabata Allah ya masa rasuwa, muna fatan shi ma malam zai sa shi addu'a. Sannan kuma a yammacin yau ɗin nan, ɗaya daga cikin manya iyaye za mu ce na gidan rediyon jihar Kano, wanda ya ba da gudunmawa gagaruma, shi ana maganar shekaru wajen 45 yana aiki a nan gidan rediyon jihar Kano. Bayan ya gama ma kuma kyakkyawar mu'amalarsa da kyautatawarsa da kyakkyawar alaƙarsa da al'umma ta sa aka ba shi ma dama ya ci gaba da aiki dindindin iyakacin rayuwarsa, ya dawo a matsayin casual, wanda kuma a ƙarshe shi da kansa shekaran jiya ya ce ya kammala kuma yana so ya je huta saboda girma, wato Baba Sa'idu, Allah ya wa mai ɗakinsa rasuwa, wadda a jiyan ko shekaran jiya ta fara rashin lafiya, bai fi sati ɗaya ko biyu ba suka zo gidana da shi da ita, aka zo domin a gaisa, kuma zuwa jiyan nan ta fara rashin lafiya, yau kuma da yamma ta rasu, aka yi jana'izarta da daddare. Ina fata malam duk zai sa su a cikin addu'a insha Allah.
To muna fata waɗannan da ka ambata Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya ba su firdausul a'la, kuma dukan ayyukansu na gari Allah ya ba su lada mafi girma a kansa, dukan kurakuransu Allah ya canza su ga lada, kuma shi Malam Sa'idu Allah ya ba shi nutsuwa da kwanciyar hankali, Allah ya Ubangiji ya taimaka wa rayuwarsa, saboda rasuwar mace ga miji wato wani nau'i ne na masifa, musamman idan ya zamana matan nan guda ɗaya ce kuma girma ya kama mutum, to abubuwa ne masu yawan gaske wanda shi kansa wannan wani sabon ciwo ne ko da ba a ganinsa a zahiri. Muna fata Allah ya gafarta mata, ya ba ta firdausul a'la, Shi kuma Allah ya saukar masa da nutsuwa da kwanciyar hankali, Allah kuma ya kawo masa farin ciki, ya kuma taimake shi cikin wannan musiba mai nauyi da ta same shi.
Amin.
Kuma Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya da wadata da farin ciki.
Amin, amin. To akramakallah, a yau muna da wasiƙu da yawa wanda su ma muka ɗauko su daga cikin taskanmu ta email, kamar yadda muka yi wa mutane alƙawari cewa insha Allahu bayan wannan a WhatsApp da muka bayar da dama za a rinƙa aiko da shi, shi ma za mu ringa ɗaukowa a cikin wasiƙun da suka aiko mana. Shi yasa muke ce wannan layin na WhatsApp kar wanda ya rubuto wasiƙa, ya kamata a ringa yin murya, saboda in ba a samu dama ta waya ba a turo ba tare da gaishe-gaishe ba, kai tsaye ka yi tambayarka, za mu sa kuma malam zai amsa. To amma a yanzu kafin mu je ga wannan, a makon da ya wuce akwai wasiƙu ƙwaya biyu ko kuma muryoyi ƙwaya biyu waɗanda muka ɗebo muka yi alƙawarin za a saka, lokaci ya ƙure. Za mu ƙara wannan guda biyun sannan mu ci gaba da tambayoyin. Amma kan sannan akwai wannan dai lamba wadda za ka iya turo mana ta WhatsApp kuma a sa ka kai tsaye ka yi tambayar da kanka malam ya amsa, ita ce 09122746093, 09122746093, 091 22 74 69 60 93. Insha Allahu in ka yo murya ta wannan layin za mu ci gaba da sawa. Malam, bari mu fara da wannan ragowar guda biyun.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ya aiki? Ina gaida malam. Dan Allah taimaka min da lambar malam nake so.
To.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah shi gafarta malam, da fatan an wuni lafiya.
Ba ji.
Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara hazaƙa, abubuwa da ake na faɗakar da al'umma annabi, Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a wanye lafiya, Allah ya ba da juriya, Allah ya ƙara kariya gaba da baya. Allah ya
To.
kariya gaba da baya. Allah ya ba da kariya gaba da baya saboda darajar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan bawan Allah Malam Dogo Daji da yake ƙoƙari wajen aiwatar da wannan shiri, Ubangiji shi ma Allah ya saka masa da alheri, Allah ya kula da bayansa, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa gama aiki lafiya, Allah ya sa mu yi da duniya lafiya, Allah ya ƙara soyayya shugaba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Malam, dalilin yiwu wannan wasu nawa shine domin a taimaka malam, aikin ku ne malamai, gashi kuma malam kana ɗaya daga cikin shugabanni da ƙungiyoyin malamai, hasali ma shugaban majalisar malamai ne kai, wanda Allah ya ɗora ma wannan nauyi babba. Amma babban baƙin ciki malam da yake damu, yake kuma sawa zuciyarmu ta kasa nutsuwa, ta kasa zama lafiya, ita ce shi ne kai yanda addinin musulunci ya zamanto a hannun Hausawa. Domin mu kusan Hausawa ne a nan Najeriya masu cin mutuncin junanmu, masu aibata junanmu, masu kafirta junanmu, masu dukkan wani abu wanda bai dace ba ga junanmu. A sunan kuma mu musulmai ne, kowa ya yi imani da Allah da manzansa, kuma ya yarda cewa shi mai bin Allah ne, mai bin manzansa. Amma wannan bai hana ya ci mutuncin ɗan uwansa ba, da ba babba ba yaro ba malami ba jahili, duk wanda ta kama, ba shugaba ba waye, yaro wanda bai san komai addini ba ya zagi shugaba, wanda bai san komai addini ba ya zagi malami. Wannan abun sai al'umma Hausa. Wallahi malam, ni ban taɓa jin wani bai rabe dan ya je ilimi ba ya zo yana rigima da iyayensa da kakanni da jagororinsa, da kuma kullum ba shi da aiki sai aibata ko addinin Kirista. Ban taɓa jin wani fada ko wani fasto yana cin mutuncin yan uwansa ba, wanda da ba haka aka saba ba malam. Yanda aka saba cewa idan ma wani malami ya yi kuskure, malamai su ne suke sa baki a cikin gyara. To amma yanzu abu ya ɓaci. Kuma malam, haƙƙin ku ne wanda ya kamata lalle duk yanda za a ba a dakushe wannan al'amari.
Za ku yi, domin ba a san abin da zai haifar gaba ba, a san abin da zai haifar gaba. Malam, dattawan malamai, mutane da ke kyautata zaton ana kallon su mutane na kirki masu abin haka, yaro wanda bai san komai addini ba, ba malami ba, ya zazzage su ta hanyar social media, kamar yadda kake kiranta shaidan baka da kyauri. Wannan malam ya kamata duk Allah inda yanda za a yi aiki ne fa malam babba gaban ku, wanda ya kamata a ce kuma malamai duk yanda za a yi ku shigar da hukuma ciki irin wannan abu a zamanto an taka birki a yin sa haka. Kuma in malami ne ya kuskure, kafin ma a je ga wani abu haka, kamata yi malam a ce a tawa shawara fa a hangen ban san iya irin ƙoƙarin da kuke ba. Kuna ƙoƙari malam gaya, kuna ƙoƙari, abun ne yake da yawa saboda rashin ɗaukar hukunci akan duk wanda ya aikata. Amma malam, abin da muke roƙo shi ne duk wanda yake da kurakurai a fara yi masa nasiha da ku da shi a matsayin na malamai, kuma a hana shi, sannan a gaya masa cewa ya kira ga magoya bayansa su zauna lafiya da al'umma, ya faɗo da su. Malam, ga matsaloli nan da yawa wanda suka damu al'umma: lalacewar zumunci, lalacewar mu'amala, cin amana, abubuwa duk wanda mu addinin mu ya hana aikata ake, gashi nan duk ba a yi ƙoƙarin hana shi ba, sai ƙoƙarin cusa aƙidan ni ne ki wancan shi kuma ya ƙi ni. Wannan malam muna roƙon cikin falalar Ubangiji da kuma dama da ya baku, malam, a taimaka mana mu al'umma musulmi, saboda mu alhamdulillah kusan yanzu mu ce ba mu muke ji ba, bayan bayan mu in abin nan ya tafi haka ba mu san irin abin da zai haifar ba. Gashi kuma dukkan wani malami da yake abin nan ya hau kujera ne ta annabawa, al'ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa, wanda za su kira mutane zuwa ga hanyar Allah, ga hanyar manzansa, da hanyar tafarki na gaskiya, a ɗora su kan gaskiya. Don Allah malam a taimaka mana a yaƙi wannan abu ta inda ya dace, ta hanya ta nasiha, kamar yadda Ubangiji Madaukakin Sarki ke faɗa a cikin Alƙur'aninsa mai tsarki: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana." A dinga gaya wa malamai su dinga yin amfani da wannan. In Allah da duk abin da ake so a gane ɗan adam aka bi ta hanyar da Allah ya ce, da hanyar da manzansa ya ce, in Allah da za a samu dacewa. Muna fata Allah ya ba da nasara, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa a wanye lafiya, a koma gida lafiya malam. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, malam kafin bayaninsa ta ɗan ɗauke, akwai wanda ya ce shi lambar malam yake so, yana roƙon malam ya amince da a bashi, sannan kuma na biyun shine wannan wanda malam ya saurara.
To, ai kamar da na faɗa, ita lambar waya ba wahalar ba da ita ne ba, amma mutum ya bugo ta ƙi shiga ko kuma ya bugo kana wani abu. Kamar yanzu ka ga ba yanda za a yi mu kunna waya. Sai mutum ya ta bugowa sai ya ga kamar ba ɗauka ba.
Haka ne.
To kuma koyaushe haka ne, saboda dole tana ka kashe ƙara saboda kana tare da mutane. Ba zai yiwu kuma wannan kana sauraron wani, shi kuma wani kuma yana bugo waya ba, kaga babu mutuntawa.
Gaskiya ne.
Shi yasa ba a ba da waya saboda kada mutum ya zo yana ƙorafi ko ya ce ya buga ta ƙi shiga ko ya buga ba a ɗauka ba.
Gaskiya ne.
Da ƙin rawa gwamma ƙin, da muguwar rawa gwamma ƙin takawa.
Tunda malam yana da al'amura da yawan gaske.
Yawwa, to shi yasa.
Na'am.
Amma tun daga taka na ta ishe shi, ga ta WhatsApp nan da zai iya bugowa.
To shikenan, tunda kana da wannan lambar ta WhatsApp, za a yi ma izini kai ka kirawo, in ka kirawo sai kai bayanin abin da kake so sai a gaya wa malam ɗin insha Allahu. In ta kama sai ku haɗu da shi, kai magana da shi kai da shi insha Allahu.
Wannan bayani da ya yi mai tsawo game da na farko dai da ya ce Hausawa, Hausawa, ba dole ne ya zama Hausawa kawai ne masu wannan rashin tarbiyya yanzu duk duniya ne. Wato rashin tarbiyya ya zama ruwan dare a duniya. Canjin yanayi, canjin zamani ya jawo. Amma abin da ya fi muni shine abin da ya ta nanata wannan, cewa mutum ya shiga cikin social media, gidan shaiɗan ba ƙofa, ya shiga ya gaya wa wani magana, wani ya haife shi, wani ma a ilimi ko hango ƙurarsa ba zai ba. Ko ma menene ma, komai ƙanƙantar ma malami, ai malami ne. Kuma komai ƙanƙantar ɗan adam ma, to ai yana da girma da martaba Da ya kamata a kula. Amma mutum sai ya shiga ko yana da'awar saboda shi malami ne, ko yana da'awar shi mai ilimi ne, ko kuma yana da'awar cewa shi yana so ya kare addini ne ko ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya waye gari ya zama na cewa ya fito ya haɗa da cin mutunci da wulakanci da cin zarafi da baƙaƙen maganganu. Wannan ya saɓa wa addini, ya saɓa wa hankali, ya saɓa wa tunani, ya saɓa wa tarbiyya. Kuma babban abin da ya cuce mu shine samun malamai waɗanda ba su sami karatu irin na zaure ba, sannan kuma ba su yarda sun karanta littafin ta'alimi wanda zai nuna musu tarbiyya ta ilimi ba, sannan kuma ba su samu cewar an gina su akan siyasatul ilmi ba, wato yadda ya kamata mutum ya tafi da al'amura. Hatta al'amur bil ma'ruf ma za ka ga ba su karanta tsarin yadda ya kamata ya kasance ba, ko a littafin Shehu Ɗan Fodiyo, ko a littafin malamai, ko a littafin su Ibn Taymiyyah da suke magana kan al'amur bil ma'ruf. Wannan haɗari ne kuma malamai suna ta magana kai, amma hukunci kala biyu ne. Akwai hukuncin da zai iya yiwuwa, akwai hukuncin da ba zai yiwu ba. Kuma yanzu lokacin siyasa ne. Shi kuma ɗan siyasa duk wani abu da zai jawo masa baƙin jini ko ya jawo masa suka ko kuma ya jawo ya ji cewar kamar ana so a kada shi a zaɓe, to yakan yi ƙoƙarin ya haƙura da shi ko me shi wannan abin, saboda shi ya ci zaɓe da kuma ya ji ba a soke shi ba, shine mafi girma da muhimmanci a rayuwar ɗan siyasa. Yanzu kuma cikin mulkin siyasa muke, ba zai yiwu kowane abu gwamnati ta iya hukunci a kansa da shauransu ba saboda wannan yanayi na siyasa. Kuma babban abin tausayin shine galibi irin waɗannan su kansu malaman da suka karantar da su sukan ‘yanta kansu su rabu da waɗannan malaman. Irin wannan girmamawa da aka sani na girmama malami, ko malaminka ne ko ba malaminka ba ne, da girmama shekaru, to duk waɗannan abubuwa yanzu sun tashi sun zama wato babu su ma a cikin al'amura, sai abin da ba ka rasa ba. Kuma da yawa za ka ga mutane suna zuwa su yi karatu ba wai don su samu tarbiyya ba, kawai dai sun je don sha'awa ko kuma abin da ya musu daidai ko don suna so ko kaza ko kaza ko kaza. Ko a wajen karatun ma za ka ga babu wani abu na ladabi a cikin karatun ga malamin ko ga shi kansa karatu. Akwai waɗannan matsaloli. Ba wani abu da ya wuce jan hankalin mutane da kuma nuna musu abin da ya kamata. Amma babban abin da muke buƙata shine malamai a karatuttuka irin na gandu, karatun ka zo na zo, a tara mutane, wani ma bai san littafin da ake karantawa ba, wani ma in ka ba shi littafin zai iya riƙe shi ne kai da kaikaici ba daidai ba sama da ƙasa. Wani ma in ya rubuta aka ba shi littafin ma, wato in ya rufe shi ya tafi gida, sai wani mako ya sake dawowa ya buɗa kawai ya ci gaba, babu ruwansa da abun nan. In ma ka bashi littafin ma ko ya shekara na karanta ba wani abu da zai iya maka na ya karanta. Wannan abu ne da yake damun mutane, su kansu malaman abin yana damun su, hatta malaman irin waɗannan sababbin malaman zamanin, to malamansu da waɗanda suke da masharabi iri ɗaya duk su ma abin yana damun su, saboda su ma sukan yi musu wannan rashin girmamawar a cikin al'amura. Don haka magana ce kawai za mu yi da jan hankali cewar duk wanda yake so ya magana ta ilimi da sunan malanta ko da sunan addini ko da sunan wa'azi ko wani abu, to yana da kyau ya girmama malamai ya kuma mutunta shekaru na mutane da kuma duk wani gabata nasu. Sannan kuma yana da kyau malamai su koma wajen karantar da ɗalibai ko dai littafin ta'alimi ko kuma ragowar littattafai da malamai suka rubuta na tarbiyyar ɗalibi da malami da yadda ya kamata kowannensu ya kasance. Wannan abu ne da yake damun mutane. Babban abin tausayi ma shine duk lokacin da mutane suke magana, ko da za su yi maganar tarbiyya sai ga a gefe guda ne, amma kullum sai a ce rashin ilimi ne da rashin aikin yi, rashin ilimi, rashin aikin yi. In ka ce wane irin ilimi ne? Ilimin boko. To shi kuma ilimin boko ai ba a tsara shi don abin da ya shafi tsarin tarbiyya ta addini ba. A tsari ne na tsafta da hankali da tunani. A da can a makarantu akwai maganar tarbiyya da malamai suke, amma a halin yanzu za ka ga mutum ba dole ne ya zama Ya girmama shi kansa malamin na boko ba, wanda a da can ana girmama shi da shauransu. Sannan kuma kullum ana gina abu akan rashin aikin yi, akan talauci, akan kaza, har mutane ma sun zama sun ɗauka wadata ita ce wato tarbiyya, ita ce daraja, ita ce martaba. Da haka mutane abin da ke gabansu makarantar boko da kuɗi, ko makarantar boko da aiki, ko makarantar boko da samu. Da haka shi kenan sai zamana mutane sun ɗauka waɗannan abubuwan guda biyu su ne komai. Da haka kowane yaro idonsa ya rufe akan wannan. In magana addini ne kuma, duk wanda yake da larabcinsa da zai iya karanta littafi kuma a saurare shi ko ba a saurare shi ba, zai shiga cikin social media, gidan shaiɗan ba ƙofa, ya yi bayanin da ya ga dama, ya sake shi bayan da za a yi da shi. Saboda me? Saboda yana ganin ya isa ya faɗa kuma ya faɗa. Amma kuma wannan duk kuskure ne, kuma duk wanda abin da aka yi kuskure a gaya mutane kuskure ne.
Na'am. To akramakallah, wannan ɗaya ne daga cikin iyaye mata masu kishi musamman na 'ya'ya yara masu tasowa, wadda ta yi duba da ita ma dai kamar irin matsalar gidan shaiɗan ba ƙofa ɗin ce, wato social media, cewa a kwanakin nan malam an waye gari akwai wani wanda yake malami ne na addinin Kirista, wanda kuma ya kira kansa da Muhammad Muhammad. Duba da cewa a tsarin mulki ya ba da dama kowa ya addininsa ba tare da tsangwama ba, amma an samu yana ƙoƙarin musuluntar da wasu daga ko kuma shigar da wasu daga cikin musulmi cikin addininsu na Kirista, wanda kuma yin hakan ba shi ne babbar illar ba. Babbar illar shi ne yadda zai ɗauko mutum yana hira da shi, kamar na farko ya ce ai a Kazaure a wannan yake, kuma gashi gashi har ya faɗi yadda aka ya karɓi addinin Kirista. Na biyu kuma yana hira da shi har yana cewa shi a ɗan ƙanin baban gwamnan Katsina ne, har ma kuma yana faɗin cewa shi kamar ɗa ne a wajen gwamnan Katsina. Yana faɗin kuma yadda aka yi har ma ya shiga cikin addinin Kirista ɗin. To kamar mu al'adar Hausawa, duk lokacin da wani sabon abu ya zo ake ganin kamar na burgewa ne, kamar yadda ake ta ƙoƙari na yaɗa wannan a social media, za a wayi gari cewa an samu matasa waɗanda ba su samu tarbiyya irin ta addinin Musulunci ba, wadda ba wahala dalilan da suke faɗa ya sa suka shiga addinin wancan addinin, zai zama har ya kai matsayin da wasu za su fara gamsuwa, suna ganin kamar daidai ne su faɗa su ce za su rinƙa komawa duk da abin ya zama yayi. Kuma yin hakan ƙaɗa'an a addinin Musulunci hukuncin kisa ne akan musulmi in ya canja addini daga addinin Musulunci zuwa wani addinin. To ma ba wannan ba, duk da cewa yana kiran kansa Muhammad Muhammad, amma irin kalaman da kuma wasu da ake turowa yake yi kamar akwai ɓatanci ga musulmi, ko kuma akwai kalamai waɗanda bai kamata in wa'azinsa zai yi wa'azinsa, amma bai kamata ya rinƙa faɗar su akan musulmi ba. Kuma har ta turo da waɗannan abubuwan guda uku wanda nan ba wajen da za a saka ba ne, amma dai babban abin da take roƙo malam shine a ceto matasa masu tasowa, kar a bar irin wannan abin ya ci gaba da yaɗuwa. Malamai su shiga su yi abin da ya kamata cikin maslaha, kuma a gyara wannan abin, sannan a hana shi yin irin waɗannan abubuwa wanda yake ta yi yana ƙazanta a cikin social media. In yayi yawa kuma zai iya haifar da wani abu wanda ba zai zama alheri ba. Da haka take kira ga malam don Allah a ceto matasa, musamman waɗanda ba su yi ilimi ba, kar su ci gaba da ganin irin wannan abubuwan ya tafi da imaninsu ya kuma jawo musu su shiga cikin wani hali ƙasƙantacce ko kuma ya ƙasƙanta al'ummarmu kamar yadda ake yaɗawa zuwa wannan lokaci.
A alal haƙiƙa, kamar yadda aka faɗa ne, kundin tsarin mulki na ƙasa ya yarda cewa kowa ya yi kira ga addininsa, kuma kowa ya zaɓi addinin da yake so ya bi. Amma kuma mutum ya yi amfani da wani addini ta hanyar yadda zai gurɓata wannan addinin, wannan kuskure ne, kuma wannan cin amana ne. Sannan kuma idan har mutum ya sa wa kansa wani suna Wanda yake zai ja mutane da shi, misali ya ce Muhammad Muhammad. To kaga wannan in ya zama kuma ba musulmi ba ne, kaga wannan wata hanya ce da zai cutar da al'ummar musulmi kuma ya cutar da addini ta gefe. Sannan kuma duk lokacin da mutum zai yi wa'azi, in ka kalli kamar wa'azin Deedat, ai shi ba cin zarafin addinin Christianity yake ba, a'a, yana so ya tabbatar da cewa Annabi Isa alaihi salam da Bible ya yarda da addinin Musulunci ko bai saɓa wa tsarin addinin Musulunci ba. Wannan shine abin da Deedat yake, amma baya yin wani abu da zai cutar da addinin Christianity. Da haka baya halatta, kuma ba laifi ba ne mutum ya wa'azi, amma baya halatta, akwai rashin mutunta da girmamawa mutum ya zo ya nemi ya yi amfani da wata hanya ko kuma wani abu na cin zarafi ko na ƙasƙanci ko na yaudara da sunan addinin Musulunci don ya jawo wani musulmi ya shiga addininsa. Wannan ya saɓa wa addini gaba ɗaya. Kuma galibi mutanen da ba su da gogewa, ba su da wayewa, akan yaudare su da wannan, bare sun ji ga sunansa Muhammad Muhammad, za su ɗauka wani mutumin arziki ne sai su bi shi, musamman a karkara. Wannan kuma wajibi ne akan ƙungiyoyi na wa'azi su tashi tsaye wajen faɗakar da mutane a karkara da kuma ilmantar da su. Domin wa'azi kawai a karkara ba zai biya buƙata yadda ya kamata ba, sai an haɗa da ilmantar da su. Ilimin ko ba zai yi ba sai an samu lafiyayyun malamai waɗanda za su jure wajen zuwa domin karantar da su.
Na. To, Malam, wannan kuma ta gaba ta wani bawan Allah ne ya ce, Malam, na saurari shirinka a baya inda ake magana akan wajabci ko kuma halacci na yin nafila bayan sallar Juma'a. Sai ce Malam ya nuna cewa idan mutum ya yi babu laifi, amma dai wanda ba zai yi ba shi kenan ya sallarsa ya tafi, wanda kuma yake so ya yi shi ma babu laifi. To Malam, duk da cewa wani abu ne da ake ɗan katsiro, sabon abu ne babu shi a baya, iyayenmu da kakanninmu ba su yi ba, kuma yanzu ilimi ne ya zo ya ba da dama cewa a yin kamar yadda malam ya faɗa. Na yi kuskure, ina fata malam ya ƙara gyara wannan bayani da na saurara. Amma dai babban abin da nake so na ja hankali shine a masallacinmu, wannan babban masallaci na Mai Kifi na kan hanyar Maiduguri, wanda Allah ya albarkaci masallacin da yawan jama'a da ake zuwa a cika cikin masallacin da waje. Amma ana idar da sallah bayan liman ya kammala, lokacin da kake so za ka tashi ka tafi gida, a wannan lokacin kowa yake miƙewa wai ya tayar da sallah ta nafila. Har ma waɗansu wanda suke kan kujera su sa 'ya'yansu kuma su kare, su zama cewa suna kewaye da su suna karewa. Kana so ka fito, duk inda ka bi sai a sa ma hannu kamar za a kare ka irin sutura cewa ana sallah. Za ka idar da sallah ta Juma'a, liman ya kammala, amma sai kai minti 15 ba ka da iko ka tafi. Duk inda ka matsa sai wani ya turo hannu cewa wai nafila yake yi, za ka tsallaka masa. To malam, ta ya za a tashi daga sallar Juma'a a ce kuma mutum ba zai fito daga masallaci ba sai wajen minti 15? Ko ba za ka tafi ba, in ka tsallake wannan ka kewaye shi sai wannan ya zo, wani ma yana kan kujera sai 'ya'yansa sa hannu wai nafila suke yi. Da Allah malam, ina roƙon a ja hankalin wannan masallaci da kuma sauran masallatai masu yin haka. In har mutum wajibi ne sai ya yi nafila ɗin, tunda ba ta cikin wajabcin yin, to ya kamata ya taho gida ya yi nafilarsa. In kuma a lokacin yake so ya yi, to ya bari ya bayar da kamar minti 10 zuwa kwata, duk waɗanda suka yi sallah waɗanda ba za su yi nafilar ba su fito su wuce su tafi. Amma bai dace a ce dole kai ba za ka yi nafilar ba, baya cikin ra'ayinka, sannan kuma ka kasa wucewa ka fito sai kai minti 15 kana jira, in ka tsallaka nan, nan a tsai da kai, in ka tsallaka nan kafin ka fito daga cikin masallacin. Sai ga an tashi wajen minti 15 amma kamar ba a tashi daga cikin masallacin ba. Malam, ina fata za a ja hankalin mutane don su gyara wannan kuskuren da ni a fahimta ta babban kuskure ne wanda yake takura wasu daga cikin masallata.
To, na wannan abin da ka faɗa haka ne. Na farko dai, kamar yadda ka ce ka tsoro, Saboda ba a saba ganinsa ba, haka ne. Amma sau da yawa mutane suna son su bi Allah ba domin suna da ilimi isasshe ba. A na farko, ko da za ka yi nafila a masallaci ranar Juma'a bayan sallar Juma'a, to kamata ya zamana cewa ka samu wani wuri jikin wata fula ko ka koma can jikin garu. Amma ka zo kana sallah tsakiyar masallaci kuma ka hana mutane shigewa, wannan kuskure ne da takurawa jama'a. Sannan kuma a cikin masallaci babu maganar sutura, saboda daman wuri ne na jama'a, kuma ba za ka zo ka dinga hana mutane shigewa ta gabanka ba, alhali akwai inda ya kamata ka je ka yi sallar nan a cikin masallaci, ba ka je ka yi a jikin garun da yake za ka iya zama ba mai shigewa ba, ko kuma a jikin wata fula ba. To wannan kurakurai ne da mutane suke son su bi Allah, amma sun fi so su bi shi bisa iliminsu da tunaninsu, ba kamar yadda aka ce ba. Kuma da yawa za ga mutane suna kakkare mutane a masallaci. To ai masallaci wajen shige kowa da kowa ne, ba za ka zo kuma ka ce ba za a shige ta gaban ka ba, domin kai ne mai laifi ma in an shige ɗin, domin kamata ka je gindin wata fula ka tsaya, ko kuma ka koma jikin garu ka tsaya inda yake ba ma mai zuwa ya shige, saboda ka je garin da ba a wucewa. Don haka wannan kuma kamata yi su abin da ka faɗa, da ka je ka samu liman ka ji hankalinsa, ba sai kai masa dogon bayani ba. Liman mutane bayan an gama sallar Juma'a suna tashi su yi nafila. Ba a hana yin nafila bayan sallar Juma'a ba, amma ya kamata su yi la'akari da cewa ko dai su je gida su yi, ko su je wajen aikinsu ko ofis ko wani, ko su bari mutane su ragu. Amma mutane ba su gama raguwa ba ya kabbarta nafila, mutane kuma ya ce ba za a shige ta gabansa ba. To kaga wannan zalunci ne ga mamun masallacin nan, kuma zalunci ne ga addinin ma, domin ka zo da abin da yake ba haka addini ya ce ba. Ba zai yiwu a gama sallah mutane suna saurin su je wajen abin hawansu ko zuwa harkokinsu ko zuwa wani abu nasu, kai kuma ka zo ka yi amfani da kawai ka kabbarta sallah kuma ka hana mutane shiga ta gabanka, bayan babu magana wani magana sutura a cikin masallaci da shauransu. Da haka wannan kuskure ne, wajibi limamai su ji hankalin mutane, duk da cewa su kansu limamai a mafi yawan lokaci suna shayi da tsoro da fargabar ma su tankari mamunsu su ce da shi abu kaza ba daidai ake ba, kuma su yi magana mai zafi, kuma su zama kullum suna jan hankalin mutane akan wani su bari, ba sa iya jurewa haka, kuma suna shayi da tsoro da fargabar su tankari mamu da magana, wanda yake kuskure ne kana shugaba kuma ka zama kana shakka da tsoron ka gaya wa jama'ar da suke ƙarƙashin ka gaskiya.
Akramakallah, ni a wannan dogon bayani da yayi, ina ganin kamar ita ma majalisar malamai tana da hurumin da za ta nemi shi shugaban limaman Juma'a da ma shi limamin masallacin na Mai Kifi wanda yake kan hanyar Maiduguri, cewa a ja hankalinsu su sanar a huɗuba, kuma sauran masallatai ma su majalisar limamai su ma su ja hankalin limamai, kowa ya sanar a huɗuba. Ba a hana a ibada ba kamar yadda ka ce, amma wajabcinta bai kai na ka takurawa al'umma ka rinƙa miƙa hannu kana hana su wucewa ba, wanda kuma su ma suna da haƙƙi bayan an tashi daga sallah su tafi, musamman da ake sace-sacen abin hawa, ka ajiye mutum wajen minti 15 duk inda an tare shi, to dan aka sace mashi abin hawansa kamar kai ma kana da laifi, tunda ba abin da ya kawo shi na wajibi ka sa shi ya yi ba. Wataƙila malam wannan zai taimaka wannan masallaci su gyara, sannan kuma sauran masallatai ma waɗanda suke da irin wannan a masu irin wannan sallar ya zama cewa an ja hankalinsu an gyara, a ba da wani lokaci mai tsawo cewa kamar minti 10 bayan an idar da sallah kowa ya fita, masu wannan ra'ayi sai su tsaya su yi ko kuma su tafi gida kamar yadda malam ya ce su yi, ko su je ofishinsu su yi.
Eh to ai ko minti 5 ka bari.
Na'am.
Yanda mutane suke da garaje, ai ko minti 5 ka haƙura, za ga mutane sun baka wuri.
Na'am.
Kuma ba dole ne dan za ka yi nafila sai ka inda kake ba, ka canza waje, ka je jikin garin da in ka kabbarta ba mai shigewa ta gaban ka.
Na'am.
Ko ka je jikin wata fula. Amma ka waye gari ya zamana cewa ka kabbarta tsakiya a ƙwaryar masallaci kuma ka dinga miƙa wani hannu kai ba za a shige ta gaban ka ba. Ai wannan kuskure ne. Ya za ka zo hanyar mutane kuma ka kabbarta sallah ka ce ba za a zo a shige ba?
Ai babu sutura a masallaci. Yauwa, domin babu wani abu ko hadisan da aka rawaito na Bukhari da Muslim na an hana mutane shigewa ko an hana kaza, ai ba cikin ƙwaryar masallaci ba ne. Domin ba taɓa ganin a cikin ƙwaryar masallaci an yi irin waɗannan abubuwan ba.
Na. To malam, ita kanta suturan ma ai kusan akwai kuskure ga yadda mutane suke amfani da ita. Don malamai kamar suna cewa idan dai mutum zai wuce ta gabanka, in ka miƙe hannunka ba zai taɓa ka ba, to babu dalilin da za ka ce ya tsallaka maka sallah. Sai dai in har ya zo wucewar ta gaban naka wanda in ka miƙe hannu za ka iya taɓo shi, shi ne za ka mai da shi. To amma da yawa sai ka ga mutane a yadda suke tsarin sutura ɗin da kuma yadda suke ɗauka, sai ga kamar mita guda tsakaninka da mai sallah, amma ana cewa wai za ka tsallaka ko za ka ɓata mashi sallah.
Eh to ai daman dai na iya inda za ka sa goshinka nan ne huruminka kawai.
Na.
Iya inda za ka sa goshinka nan ne huruminka, amma gaba ai ba huruminka ba ne. Sallah daga inda ka sa dunduniyarka zuwa inda za ka sa goshinka. Shi ne kawai huruminka.
Kamar yadda ake sa sutura a can gaba.
Yauwa, kamar iya dadduma, girman dadduma wanda za ka yi sallah ita ce huruminka kawai. Kuma ba daidai ba ne ka zo hanyar mutane, domin masallaci hanyar mutane ce. Ka zo kuma ka ce ba za a shige ba.
Na.
Wannan kuskure ne.
Na.
Duk waɗannan abubuwan suna afkuwa ne akan da su malaman da ba su ji hankalinsu ba, ba sa ji hankalinsu. Da su da suke son su yi abu da sun ga ana yi abu ya ba su sha'awa, tunda abu ne na ban sha'awa da burga da burgewa, ko ya mutum ya ji abu ya ɗashe shi, shikenan sai ya kama.
Kamar ra'aitan nas.
Yauwa. Kuma ko an gaya wa shi Malam Nasiru Adam, Allah ya ƙara masa lafiya.
Na.
Ko an gaya masa shi ma bakin abin da zai kenan na jan hankali da wani abu, ba wani abu za a yi ba, domin sai su malamai sun yarda cewa su fa shugabanni ne, su jagorori ne, su iyaye ne.
Na.
Da haka duk wani abu da ake mara kyau a masallacinsu, to wajibi ne su su hana, kuma duk wani abu da ya kamata su za su ji hankalin mutane.
Na.
Ba sai sun je suna kallo ana abu sun kasa magana ba. Domin da yawa wani lokaci limamai suna jin nauyin su tunkari abin nan, ko da ba za ka gaya mutum kai tsaye kai da shi ba. Ko yaushe aka zo, to jama'a duk wanda fa zai nafila ya bari bayan minti 5 ya nafila, saboda mutane ku bari su shige don kada ku hana su wucewa.
Na. Malam, muna cikin yi a shafinmu ga gaisuwa ta zo daga wasu daga cikin waɗanda suke iyaye ne masu kuma sauraron wannan shirin. Akwai Malam Abdulsalam Yaro, akwai Malam Abba Tahir Hungu, sannan akwai Rabi'u Musa Garko, sun ce a isar da saƙonninsu ga malam, kuma suna sauraron mu kuma suna godiya da irin gudunmawar da ake badawa.
To Allah ya ƙara musu lafiya da tsawon rai da farin ciki.
Na.
Allah kuma ya saka musu da alheri.
Amin. To wannan wasiƙar cewa yayi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, muna jin daɗin karatunka. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Amin. Malam, da Allah ina son wata yarinya ƙanwa ce a wajena. Ina gidansu ina karatu. Malam, gaskiya na fara jin santa a zuciyata, amma ban furta mata ba saboda ina tunanin yarinya ce. Amma na ga ƙanina yana musu karatu kuma shi ma kamar yana nuna yana santa. Malam, ya zan yi? Na furta mata ko na bari? Dan ina so na cika mata burinta dan tana son ta zama likita. Malam, a bani shawara da addu'a. Saƙo daga, to ya dai faɗi sunan shi amma daga Legas yake, sai mu bar sunan nashi, ya ce Allah saka da alheri.
Eh to ai gara ka tsaya ka yi tunani guda biyu. Ko dai tunda ka ce yarinya ce, to kawai ka saba da ɗan yi mata ɗan kyauta da kuma nuna kyautatawa.
Na.
Ɗan kyauta ba ta kara ta karya ba, na ɗan wani abu da zai baka sha'awa. In kana ɗan abin da kake ganin za ta so, wanda yake ba wani mai tsada ba amma za ta so shi, ko ya dace da ita, sai ka ɗan siya ka dinga yi mata ƴar kyauta haka. To kaga wannan shine alamar kana santa, a hankali za ta fahimci ka kana santa. Sannan kuma dan kada ƙaninka ya maka riga malam masallaci, to kaga wannan kyautar da kake a hankali a hankali za ta fahimci cewar kai kana cikin wanda suke santa. Kuma sai ka samu wani babba wanda yake zai iya shigewa gaba. Amma idan shekarunta ba su isa ta yi aure ba, to haka za ka rikita mata lissafi. Dan kamar tana sakandare ne kuma tana son ta karanta medicine ta yi likita, to ai kaga ba za ka zo ka tare ta da magana aure Ba don cewa za ka ba ta goyon baya, za ka taimaka mata. Muhimmi dai yanzu abin da ya kamata, 'yar ƙaramar kyauta da ba ta kara ta karya ba, ita za ka dinga.
Malam ya faɗi hujjarsa, yana tsoron kar ƙaninsa ya mai shiga
Shi ne in yana mata wannan kyautar ƙanƙanuwa, ya hana ƙaninsa shigowa kenan.
Na'am, ya nuna wani alama.
Eh, yau da gobe za ta fahimta. Amma ba ta fahimta ba, ta dinga jin cewa wannan yana ƙaunarta da shauransu. Magana mai daɗi da yabawa da ɗan kuma ya kyauta ƙanƙanuwa.
Na'am. To malam, wannan cewa take yi, idan mutum ya rasu ya bar mata da 'ya'ya mata da mahaifiya da kuma ƙanne mata da namiji, ƙanne mace da namiji, an ce tunda ba namiji a 'ya'yansa to ƙannensa suna da gado. Sai wani malami da ya zo rabon gadon ya ce sai gadon ya yi ragowa ne sannan ƙannen za su sami wani abu, ba wai lallai sai an raba da su ba. Shi ne nake son ƙarin bayani.
To ai shi rabon gado dai kullum mun fi son a tafi wajen alƙali.
Na'am.
Ko kuma a samu alƙali wanda ya yi ritaya, ko kuma alƙali wanda yake kan aikin alƙalanci, ya zama shi ne zai maganar rabon gado.
Na'am.
‘Yan uwa iri-iri ne, akwai ɗan uwan da ba shi da gado kwata-kwata, akwai ɗan uwan da yake da gado.
Na'am.
To kaga ya danganta, idan wannan mamacin nan da ya rasu ba shi da ɗa namiji sai 'ya'ya mata, kuma yana da ‘yan uwa, kaga suna da gado. ‘Yan uwan nan shaƙiƙai ne ko li'abbai ne ko li'ummai ne, kaga ba a san su ba. Kaga da haka ba za ka iya zuwa ka yi hukunci akan wannan ba.
Na'am. To.
Muhimmi dai a tafi kotu.
Na'am.
Amma tun da wani malami ya yi tsalle ya katsalandan ya shigo da wani bayani.
Na'am.
To a tafi wajen kotu, wajen alƙali.
Ya fi kyau.
Ya fi.
Na'am. To malam, tambayar ta ta biyu ta ce, na ji wani malami ya ce ba kyau tsarin iyali saboda kowane yaro da arzikinsa yake zuwa, kamar yadda Allah yake umarnin cewa ku daina kashe 'ya'yanku don tsoron talauci, don mu muke azurta ku mu azurta su. A wata ayar kuma ya ce mu ne muke azurta su kuma mu azurta ku. To amma mafi yawanci masu tarin 'ya'ya, wasu 'ya'yan ba su da yawa, za ka ga suna cikin wahala, wani lokacin ma abin da za su ci gagararsu yake yi. Shi ne nake so malam ya yi min ƙarin bayani shi ma.
To wanda ya ce tsarin iyali ba kyau, to ba haka ya kamata ya faɗa ba.
Na'am.
Ba za ka zo ka ce tsarin iyali ba kyau ba. Don ba ka da wani dalili na nassi da ya ce ba za a yi tsarin iyali ba.
Na'am.
Yawwa. Sannan kuma ka dinga jingina abu, ka dinga gindaya maganar bature ko kaza, duk bai taso ba. Cewa wannan aya da mutane suke jawowa, nahnu narzuquhum wa iyyakum, nahnu narzuqukum wa iyyahum, ko kaza ko kaza, duk wannan ba shine abin nan ba. Can ana magana ne kan kashe 'ya'ya. Wannan ko bai zo ba, ba a ma bar shi ya zo ba. Shine tsarin iyali. Da cewar maniyyin ma ba zai zo ya zama ɗa ba misali.
Na'am.
Don haka babu dalilin da za ka je ka ja waɗannan ayoyi. Da yawa mutane suna ja waɗannan ayoyi suna hujja da su. A lallai ko sa'in kuma da an jawo maka sai ka ruɗe kuma na Ƙur'ani ne wanda ba haka ba.
Na'am.
Muhimmi dai ya halatta mutum ya yi tsarin iyali. Tsarin iyali kuma ba haram ba ne.
Na'am.
Illa akwai wurare da aka ce, misali gwamnati ba za ta tilasta mutane su yi tsarin iyali ba. Wannan ba za a yarda da wannan ba. Sannan kuma yarinya ka auri yarinya ko haihuwa ba ta yi ba, ka zo ka soma magana ta yi tsarin iyali. To kaga shi ma wannan ba zai yiwu ba.
Na'am.
Dole sai ta haifi ɗa ɗaya ko biyu ko uku, in ka ga dama daga nan ma ka ce a daina haihuwar. Duk ba laifi.
Na'am.
Eh, amma a ce wai haramun ne tsarin iyali, wannan ba haka ba ne.
Na'am. To malam, wannan hujjojin da ta bayar su ma za a iya dogaro a kansu na cewa talauci da rashin.
Waɗannan ayoyi ba sa cikin ayoyin da ya kamata a dogara da su a maganar tsarin iyali.
A'a, ba na ayoyin ba malam. Hujjojin da ta bayar cewa idan mutum ga shi ko da ba babba ba ce kuma ba wani dalili ne na rashin lafiya ba, amma suna cikin talauci, kusan ba za su iya cin abinci ba, abincin ma gagararsu yake yi. To maimakon su yi ta haihuwa suna ƙaro aiki, shi ne take cewa shin ya kamata su tsagaita sai Allah ya ba su yadda za su yi sannan su ci gaba ko kuwa?
Babu laifi ka ce ni 'ya'ya biyu nake so a rayuwata.
Na'am.
Ko ka ce 'ya'ya uku nake so a rayuwata. Wannan babu laifi.
Na'am.
Ko kuma ka ce a'a, kai ya kamata mu dakatar da haihuwar nan haka. Duk wannan babu laifi.
Saboda talauci.
Yi a zalika Ubangiji ce zalika adna alla ta'ulu. Ai ma'anarsa kenan. Da haka kamar yadda wasu malamai suka fassara, haka ba za ka zo ka hukunci da wannan ba. Shari'a ba ta hana ka ka ce ‘ya'ya biyu nake so ko ‘ya'ya uku. Abin da ba za a yadda ba shine ka ce ko ɗaya ma baka so, to ai ka zalunci ta matar da ka aura. Domin ba matar da ba ta son haihuwa. Babu, sai dai wani dalili ya hana ta haihuwar. Yauwa. Da haka ba za ka zo ka ce za ka hana kanka haihuwa ba. Dole matar da ka aura, dole ka ba ta dama ta haifi ɗa ɗaya ko biyu ko uku. Wannan babu laifi ka ce ni ba zan wuce 'ya'ya kaza ba, wannan babu laifi. Amma inda laifin ke, hukuma ta ce dole sai kowa ya yi tsarin iyali. Ko kuma mace ka aure ta budurwa ko bazawara, ba ku haihu da ita ba, ka zo ka ce ta tsarin iyali. In bazawara ce ma ta haihu a wani gida, wannan wani abu ne daban. Amma budurwa ba ta haihu ba ko sau ɗaya, ka zo ka ce za ka yi tsarin iyali, wannan zalunci ne ko ba daidai ba ne. Da haka wannan baya halatta ka yi tsarin iyali a kanta.
Na. To malam, wasiƙar mu ta ƙarshe ta wani tsohon ma'aikacin banki ne, yake cewa malam, ina so a yi jan hankali ga al'ummarmu, musamman al'ummarmu na Hausawa, cewa sau da yawa wasu suna gamuwa da rashin lafiya, amma rashin lafiyar nan da suke gamuwa da ita ya shafi matsala ta ƙwaƙwalwa saboda yawan tunani ko saboda ɓacin rai ko saboda yanayin halin rayuwa, wanda idan suka je asibiti likita zai iya ba su shawarwari ta yadda za su samu lafiya. A wani lokacin akwai maganin da za a ba su ko na rashin yin bacci da ba sa yi su yi bacci, ko na yadda ƙwaƙwalwar tasu take tafasa, a ba su maganin da za ta yi sanyi. A ƙarshe dai su samu lafiya ba tare da ya taɓa rayuwarsu ba. To amma da ka ce su je asibitin mahaukata, saboda haka sai mutum ya hasala ya ce ai psychiatric hospital na mahaukata ne, shi ba mahaukaci ba ne, saboda haka za a tura shi asibitin mahaukata. Da haka yana cikin wannan halin har ta kai shi ga samun wani ciwo irin su hawan jini da dai cututtuka masu illa. Da haka malam nake so, da yake al'umma suna sauraron wannan shiri kuma ana sauraron ka sosai, a ba wa mutane shawara su fahimci cewa kana da matsala na rayuwa a ƙwaƙwalwa, ka je asibitin mahaukata taimaka ma ne, ba ana nufin kai mahaukaci ba ne, in kuma ka je ba likitan zai ma hukunci irin na mahaukata ba ne.
To, muhimmi dai shine cewa shi tunani mutum yakan samu kansa a wani yanayi. Ba sharaɗi ne da an ce ka je wajen likita na psychiatric ko likita mai warkar da mutane saboda tunani a zo a ce kai mahaukaci ba ne. A'a. Magana ce na cewar idan har larura ta same ka, to lallai larurar nan ka nemi wanda zai taimake ka wajen warakar wannan larura. Amma ka zauna da larurar nan tare da kai, ko kana jin tsoron ka je ka yi magana, ko kana ce da kai mahaukaci, wannan ba hujja ba ne. Lallai ne duk wani yanayi da kake ji ba daidai ba, wane likita ne ya dace da wannan. Kuma dan an ce ka je asibitin mahaukata misali, ko kuma ka tafi asibiti na psychiatric misali, ka je Aminu Kano Teaching Hospital an ce ka tafi ɓangaren psychiatric, ma'ana likitan da yake duba ƙwaƙwalwa, ai ba ana nufin kai mahaukaci ba ne. A'a, ana nufin cewar a duba a ga yadda kake tunani, rashin bacci ne, damuwa ce, ka shiga cikin wani hali ne mara daɗi, a'a wani abu kake so ya ƙi samuwa, ko wani abu ka zo ka samu wanda yake ya bugi zuciyarka. Wannan shi ya kamata mutum ya gane. Kullum ciwo ba a yi masa alkunya kuma ba a yi masa hukunci na ba daidai ba. Kuma dan an ce ka je asibiti kaza, kamar misali a ce mutum yana da matsalar fata, a ce ya tafi asibitin Bela, ya ce a'a shi ya zama musaki. Ai ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi shine cewa wannan wuri ne da ake ba da magani na likitan fata. Ba dole sai wanda yake mai albaras ba. Haka kuma duk wanda aka ce ya tafi wajen likitan ƙwaƙwalwa ba ana magana kan cewa shi mahaukaci ba ne. Sannan kuma duk lokacin da mutum ba shi da lafiya ya nemi likita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka samu likita ƙwararre ya duba mutum. In ka ba ka da lafiya, kada ka yarda kowane likita ya duba ka, ka nemi ƙwararre a wannan fanni ya duba ka. Sannan kuma Kada ka yadda ka saɓa wa umarnin likita. Saɓa wa umarnin likita ƙwararre amintacce laifi ne. Haramun ne. Ya zamana cewa likita ya ce ga abin da za ka yi, matuƙar likitan nan ƙwararre ne, gogagge ne, to haramun ne ka saɓa wa umarninsa. Don mutane su sani.
Mai sauraro, kusan kimanin sa'a guda kenan muna tare da Malam Ibrahim Khalil a wannan makaranta mai albarka ta Fahimta Fuska, shirin da kamfanin shinkafa na Gerawa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dr. Ibrahim Gerawa, Group Managing Director, Khadimul Hadisin Nabawi, wanda shi ne yake ɗaukan nauyin kawo muku daga nan gidan rediyon jihar Kano, uwa maba da mama, ta tagwayen tashoshinmu guda biyu na AM da FM. A halin yanzu, a madadin ku masu sauraro da hukumar rediyo, akramakallah, muna fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Allah ya agaza mana.
Amin. To, a madadin abokan aiki na da muka kasance da su a wannan dare, musamman a Sani Musa Ƙofar Wambai daga tashar mu ta ɗaya, sai kuma Salisu Hassan Gama daga tashar mu ta biyu, sai kuma Malam Mustapha daga ɓangaren New Media, wanda shine jagoran wannan ɓangare, wanda ya haɗa mu da ku kai tsaye ta shafin gidan rediyon Kano. Ni da na shirya na gabatar, Nuhu Gudaji, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku huta lafiya.